الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu ko watan biyar ne? Eh? Watan biyar, watan Mai, miladiya 2026. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu na hadisi a cikin littafin da muke karantawa sati-sati, duk da mun ɗau lokaci ba mu yi karatun ba, ina jin sati 2 ko sati 3, a cikin littafin Riyadus Salihin na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullah, wadda muna Kitabul Ma'murat. Mun karanta hadisi na ƙarshe, ina ganin a babu sabri ne, yanzu kuma za mu shiga babu sidqi, babi na huɗu daga cikin Riyadus Salihin, Kitabul Ma'murat. Idan muka lura da tsarin yadda al-Imam Nawawi ya shimfiɗa lissafin, wato tabwib, lissafin gina wannan littafi, to za mu ga da akwai wani tsari na almadrasar sufiya, makarantar sufaye. Saboda idan muka duba a babin farko ya kawo mana bayani akan at-tauba, sannan ya kawo mana bayani akan al-ikhlas, ko al-ikhlas ne a farko, na biyu at-tauba, na uku as-sabru, na huɗu kuma as-sidqu. Waɗanda idan muka dubi waɗannan gaba ɗayansu suna cikin maqamat na as-sairu ila Allah Tabaraka wa ta'ala, tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tuba da ikhlasi da kuma haƙuri da kuma as-sidqu, gwargwadon yanda sufaye suke kakkasawa, wanda wasu sun kasa shi zuwa kashi bakwai maqamat na at-tasawuf. Amma at-tasawuf bi ma'ana suluk wa tazkiya, ba at-tasawuf bi mafhumin nazari, bi mafhumihi nazari ba. To as-sidqu gaskiya shine babun da za mu shiga. Me ake nufi da as-sidqu gaskiya? Abinda ake nufi da as-sidqu shine faɗan magana daidai da haƙiƙa, ma'ana ka faɗi magana ko kuma abu ya dace da haƙiƙa, ma'ana abin da ya saba ma ƙarya kenan. Duk maganan da gaskiya ne wanda ya fito daga haƙiƙan magudanansa shine ake kiran shi da as-sidqu. Kuma idan an ce as-sidqu gaskiya, gaskiya yana ɗaukan abubuwa guda huɗu. As-sidqu fil qawli, as-sidqu fil fi'li, as-sidqu fil ikhlasi, sannan kuma as-sidqu fil wa'di. As-sidqu fil qawli shine in zaka yi magana, maganan ka ya zamo gaskiya ne, ya dace da abin da yake cikin zuciyanka. As-sidqu fil fi'li shi kuma idan zaka yi aiki, aikin ka ya dace da abin da ka faɗi. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Sai kuma as-sidqu fil ikhlasi, gaskiya cikin ikhlasi, zuciyanka yana gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala cikin duk abin da kake faɗi. Ba zai zamanto ayyukanka na sidqul ubudiyya sun saba ma i'tiqadinka na zuciya ba. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai kuma as-sidqu fil wa'di, gaskiyan alƙawari. Allah yana yaban wani daga cikin annabawa, Annabi Idris ne. Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Shi mai gaskata alƙawari ne. Idan aka yi magana da shi, Ko ya ɗauki alkawari, zai zamanto ya tabbatar da wannan alkawarin. To waɗannan abubuwa guda huɗu su ne kashe-kashen haƙuri, ko kuma ma zai iya fin haka. Amma dukka idan mun duba sidqul kalam, sidqul hadis, yana daga cikin abin da yake ba wa mutum wasu abubuwa masu girma na ɗaukakan daraja a gurin Allah. Na farko, zai jawo maka soyayyen Allah, gaskiyan magana. Na biyu, zai jawo maka soyayyen mutane. Mutum ko yana gaba da kai, idan kai mai gaskiya ne, to zai ce wane baya ƙarya. Na uku, zai jawo maka rahatul bal, nutsuwan zuciya. Saboda shi duk maganar da zaka faɗa idan ba gaskiya ba ne, ko duk aikin da zaka aikata idan ba gaskiya ba ne, zai zamanto kana kokwanto, kana shakka, kana firgice, kana tsorace. Amma idan gaskiya zaka faɗa, kana da peace na zuciya, peace of mind. Zuciyanka zai zamanto yana cikin nutsuwa, ba ka da damuwa, ba ka da tunanin me za a ce a kanka. Har yanzu kuma gaskiya yana sa mutum ya samu ma'iya na kusanci da Allah, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku zamo tare da masu gaskiya. To wannan shine abin da ake nufi da gaskiya. To za mu ji hadisan da malam ya kawo mana a babu sidqi. Qala ta'ala, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, Suratu Tauba, aya na 19. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamo tare da masu gaskiya. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, was-sadiqina was-sadiqat, a Suratul Ahzab, aya na 35. Masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ayoyin da Allah ya faɗi matakai na musulunci, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, a ƙarshe ya ce was-sadiqina was-sadiqati, to masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Sannan Allah ya faɗi a cikin Suratu Muhammad, aya na 21, falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da sun yi gaskiya ma Allah, sun gaskata alkawarin da suka yi ma Allah, da ya zame musu mafi alkhairi. To idan muka lura, da mu ga waɗannan ayoyi guda uku dukansu suna magana ne akan gaskiya. Amma mafi girman gaskiya shine sidqul ubudiyya. Kai bawa, ka yarda da cewa kai bawa ne da Allah ya halicce ka, ya halicci ayyukanka, ya halicci komanka, baka da zaɓi a gaban zaɓin Allah, kuma baka da ta'asiri a gaban abin da Allah Ubangiji ya ƙaddara, sannan kuma kana tafiya ne a hanyar da Allah Ubangiji ya shimfiɗa maka. Sidqul ubudiyya. A wani aya da mu ji Allah ya ce, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga muminai da akwai wasu mazaje wanda sun gaskata abin da suka ɗau alƙawari ma Allah. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Al-Imam an-Nawawi ya ce, wa ammal ahadisu, amma hadisai da suka zo a babin haƙuri. Fal awwal, hadisi na farko, wanda a jimillan littafin shine hadisi na 40 da na 54. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Daga Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna sidqa yahdi ila albirri, lallai gaskiya yana shiryarwa zuwa ga nagarta. Wa innal birra yahdi ila aljanna, lallai nagarta yana shiryarwa zuwa aljanna. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqan, lallai mutum yana yin gaskiya har matsayinsa ya kai a rubuta shi mai gaskiya a gun Allah.
Wa innal kaziba yahdi ila al-fujur, lallai ƙarya yana shiryarwa zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, lallai fajirci yana shiryarwa zuwa wuta. Wa innar rajula la yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, lallai mutum yakan ci gaba da ƙarya har matsayinsa ya kai a rubuta shi maƙaryaci a gurin Allah. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi ne ingantacce. To wannan hadisi ne da mun saba karanta shi, amma fa'idodin da yake cikin wannan hadisin da ilimin da yake cikin wannan hadisin suna da yawa ƙwarai da gaske. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Gaskiya sifa ce ta nagarta. Nagartattun mutane ba sa ƙarya. Mutane masu daraja ba su ƙarya. Ƙarya aibu ne tun a zamanin jahiliya, abun kunya ne mutum mai daraja ya yi ƙarya. Ƙarya shine ka ƙirƙira abun da babu ka faɗa, ka yi shaidan da babu ka nuna kaman a gabanka aka yi. Kuma mafi girman ƙarya shine ka yi ƙarya ma Allah. Ƙarya ma Allah ko shine ka faɗa abin da Allah bai faɗa ba. Mafi girman ƙirƙira ma Allah ƙarya ka ce Allah yana da ɗa. To shi wannan ƙaryan sifa ne daga cikin sifofi na munafurci. Hadisi ma ya tabbatar ƙarara, ayatul munafiki salasun, iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana. Alaman munafiki guda uku ne, in zai yi zance sai yayi ƙarya. A wani aya Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wanda ya aikata laifi sannan ya jefi bari'in mutum wanda bai ji ba bai gani ba, haƙiƙa ya ɗaukan ma kansa kaya da zunubi mabayyani, ya ɗaukar ma kansa laifi da zunubi mabayyani. Wanda wannan shine ƙaramin alhakin da yanzu mutane suka raina. Abin da zai baka mamaki shine wannan ɗabi'an a ko'ina za ka same shi, a gun almajiran ilimi, a gurin masu harkan duniya, a gurin masu harkan sarauta, a gurin ko'ina da aka samu wai mutum maƙaryaci, munafiki, mai annamimanci har wani daraja yake da shi. An keɓance shi, shi yana munafirci ana biyansa. Za ka ga mutum har sayan taɗi yake yi. Yaya za a yi aje a nemo masa rahoto na wani, ko rahoton ƙarya ne? To shi kuma wannan da zai kawo rahoton, shi ya riga ya sayar da kansa ma shaiɗan. Ya yarda da cewa zai yi ƙarya domin ya samu fadanci, domin a biya shi, domin ya samu soyuwa a gurin babban mutum. Wanda kuma su ne mutane wanda Allah yake fishi da su fiye da yanda yake fishi da masu zina, masu shan giya, masu luwaɗi, masu caca, saboda su masu shaidan zur ne, masu faɗan zur ne. Kamar yadda yake a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana lissafo manya-manyan laifuka, ya ce wa ƙaulu zuri wa shahadatu zur, faɗan ƙarya da shaidan ƙarya. Don haka wannan mummunan sifa ne, mummunan kama ne. Duk wanda ka gan shi yana yin irin wannan kasuwancin na ƙarya, musamman a harkan 'yan siyasa, to babu asararre wanda zai je kiyama ba yi da komai sai tarin zunubi kamar mai irin wannan halin. Ko wanda zai zauna ya ƙirƙiri maganan da babu shi ya jingina ma wani don ya masa ɓatanci, to wannan ranar alkiyama ya san yadda zai saka kansa, ba zai taɓa samun wato wijaha a gurin Allah ba. Don shi zulwajhaini ne, manzo Allah kuma ya ce zulwajhaini la yakunu inda Allah wajihan. Mai fiska biyu, maƙaryaci, munafiki, annamimi, mai dakon ƙarya da makirci da annamimanci tsakanin mutane, baya samun karɓuwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi nagartaccen mutum baya ƙarya, nagartaccen mutum baya faɗan abin da ba a yi ba, nagartaccen mutum baya yaɗa munafirci tsakanin mutane. Nagartaccen mutum ɗabi'ansa shine Ya zamo mai afuwa, mai sitira, mai rufe abin da bai fito cikin mutane ba. To manzon Allah ya ce wannan sifan ta gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta. Meye nagarta? Nagarta shine duk wani ɗabi'a na kirki sunan shi nagarta. Gaskiya nagarta ne, cika alkawari nagarta ne, sada zumunta nagarta ne, kyauta nagarta ne, mutunci nagarta ne, tsantseni nagarta ne, tawadu'u nagarta ne. Duka ɗabi'u masu kyau ana kiransu da albirru, nagarta. Shi yasa manzon Allah ya ce albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi nasu. Nagarta shine duk wani ɗabi'a mai kyau. Shugaban nagartattu gaba ɗaya kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa makarimul akhlaq, wanda ya ce innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Iyaka duk abin da aka turo ni na isar na cika shine na zo na cika ɗabi'u na nagarta da ɗabi'un kirki da ɗabi'un mutunci. Kuma manzon Allah ya ce mutum za ka gan shi yana gaskiya har matsayinsa ya kai Allah ya ce wannan bawan nawa ku rubuta shi cikin masu gaskiya. Domin a matakin kusanci da Allah daga annabawa sai siddiƙai. Allazina an'ama Allahu alaihim minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Waɗanda suka fi, wato wanda Allah ya zaɓe su ya musu ni'ima, daga wa? Daga annabawa sai wa? Sai siddiƙai, sai shahidai, sai salihai. To haka matakin yake. To mutum yakan yi gaskiya, ya zamo mai yawan aikata gaskiya, mai yawan faɗan gaskiya, mai yawan wato yin gaskiya cikin al'amarinsa, har sai an rubuta shi mai gaskiya a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuwa aka rubuta mutum mai gaskiya a gurin Allah, mala'iku sun shaida, duniya ma kuma za ta shaida. Domin Allah Ubangiji idan ya zaɓi bawa, to tun daga sama ake ayyana matsayinsa, mala'iku su san shi da wannan matsayin. Allah idan ya so bawa sai ya ce ma Jibril, ya kai Jibril, ka yi shela a sama cewa ina son bawa nawa ne. Sai a yi shela, duk mala'iku su sani, bawan Allah wane, Allah na son sa. Sannan Allah ya ce a yi shela a ƙasa. Shi yasa za ka ga mutum cikin waliyan Allah, da ka ga mutane suna son sa. Allah yakan soyar da waliyi a cikin zuciyar mutane. Sai ka ga ana son sa, ba kuɗi yake bayarwa ba, ba wani abu yake yi ba, ba zare wa ido mutane, zare ido yake yi ba, ba ya fi ƙarfin kowa ba ne. Haka kawai Allah Ubangiji ya jefa soyayyan shi a cikin zukatan mutane. Kuma haka ƙarya yake shiryar da mutum zuwa ga fajirci. Fajirci kuma shine duk wani aiki na fasikanci, aiki mara kyau, to ana kiransa fujur, fajirci. Idan kuma mutum ya zama fajiri, za ka gan shi da ɗabi'u daban-daban. Fajiri shine a gurin ƙarya, fajiri shine gurin cin amana, fajiri shine gurin yaudara, fajiri shine gurin duk wani aiki mara kyau. Kai fajiri idan ya cika fajiri zai iya yin kukan ƙarya kuma ya yi hawaye. Haka manzon Allah ma ya faɗa a cikin hadisi, ya ce, "Iza tamma fujurul abdi malaka ainihi." Idan mutum ya cika babban fajiri sai ya mallaki idansa. Ana tada magana sai kaga ya kama kuka, ya tara duniya ana ganin shi mai gaskiya ne, amma kukan ƙarya yake yi, ya mallaki idansa. Yana yin kukan amma zuciyansa ta san kukan ƙarya ne. To wannan fajiri kenan. Shi yasa duk wanda zaka ga yana yin kuka akan abin da ƙarya ne, ko kaga mutum wai sai a ce yayi kuka, kawai kaga yayi kuka take, to ba alaman imani ba ne. Shi kuka abu ne da yake da alaƙa da zuciya. Dalilin sa ya zo a yi, kuma yin kuka alama ne na abu gaskiya ne. Idan kaga mutum na kuka akan abin da ba gaskiya ba, to alaman maƙaryaci ne shi, mayaudari ne shi, mashiyin amana ne shi. Sannan kuma alaman shi fajiri ne. Don haka manzon Allah ya ce, "Iza tamma fujurul abdi malaka ainihi." Amma Allah Ubangiji yana son mutane masu kuka wajen bautansa, wajen kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan sifa ne na muminai. Idan suna bautan Allah sai su yi kuka, idan suka tuna da laifin da suka aikata sai su yi kuka, idan suka tuna da lokacinsu da ya shige sai su yi kuka, idan suka tuna da alkiyama sai su yi kuka, idan suka tuna da wahalan mutuwa sai su yi kuka. Wani lokaci Sayyidina Bilal ibn Rabah, ladanin manzon Allah, mai yin kira wa manzon Allah, ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya kira sallah sai ya samu manzon Allah yana ta kuka, yana ta kuka. Ya ce, ya Rasulallah, kai da Allah ya gafarta maka zunubinka, ya Rasulallah, kai da Allah ya yarda da kai, ya Rasulallah, kai da Allah yake son ka fiye da kowa a halittunsa, kukan me? Annabi ya ce, dole na yi kuka, dole na yi kuka. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurun rahim. Ibrahim ya ce, ya Allah, wanda suka bi ni suna tare da ni, wanda suka saba min, kai mai gafara ne mai jin kai ne, duk abin da ka so kai da su babu komai. Annabi Isa shi kuma yana cewa, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, bayin nan naka ne, in ka musu azaba bayinka ne, ka fi ni son su, in ka ji kansu kai kuma wato mai buwaya ne, maɗaukaki ne, duk abin da ka so babu wanda zai ce maka dan me ka aikata. Annabi yana kuka yana ce, ni kuma ina tunanin al'umma na yaya Allah zai yi da su. To aka ce a nan ne Jibrilu ya zo gurin manzon Allah saboda tausayi. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya fada ya ce, Jibrilu, ka ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam me yake so Allah ya masa. Annabi ya ce, to ni abin da nake so, Allah Ubangiji kar ya shiga tsakanina da al'umma na, kar ya azabtar da al'umma na. Sai Jibrilu ya ce, to Allah ya ce in faɗa maka, Allah zai yi ta baka al'ummanka, ya baka cetonsu, ya baka dama a kansu, har sai ka yarda ka samu nutsuwa ka gamsu. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Shine aka ce ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. To kaga wannan Bilal ya shiga ya samu manzon Allah yana kuka ne saboda sanin girman Allah. To mumini baya kukan ƙarya, kuma mumini baya faɗa akan ƙarya. Wanda suke faɗa akan ƙarya su ne azzalumai, su ne fajirai. Wa innal kaziba yahdi ila al-fujur, wa innar rajula, lallai mutum, la yakzibu, yana ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaban, har sai an rubuta shi makaryaci a gurin Allah. Muttafaqun alaihi. Al hadisu sani, hadisi na biyu daga hadisi, wato daga babu sidqi, hadisi na 55. An Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma qala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuk fa inna as-sidqa tuma'nina wal kadhiba riba. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Qawluhu yaribuka huwa bi fathi al-ya'i wa dammiha, wa ma'anahu utruk ma tashukku fi hillihi wa'dil ila ma la tashukku fihi. Shi kuma wannan hadisi, hadisin Abu Muhammad. Waye Abu Muhammad? Abu Muhammad shine Al-Hasan dan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Al-Hasan yana da ɗa Muhammad. Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, na kiyaye wani magana daga manzon Allah. Wani magana? Da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Ka bar abin da yake kake kokwantansa zuwa abin da baka kokwantansa. Fa inna sidqa tuma'nina, domin gaskiya nutsuwa ne, wal kadhiba riba, shi kuma ƙarya kokwanto ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito, Wa qala hadisun sahihun, ya ce hadisi ne ingantacce. To wani abu wanda ya kamata mutum yana fahimta cikin sirrin zuciya. Daga cikin sirrin zuciya ya kamata mutum ya san zuciyansa ta fi idonsa gani. Duk abin da za ka yi ka ji zuciyanka tana tantama a kai, to ka bar wannan abu. Saboda zuciya ta fi ido gani, ta fi ido hange. Takan ga abu kafin ido ya gani. Amma zuciyan wa? Zuciyan mutanen kirki. Ba zuciyan mutanen banza ba. Zuciyan mutanen banza kan duhu ne gaba ɗaya a cikin ta. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa na laifi ya rufe zuciyan, ya saka ma zuciyan duhu. Dan haka ba zai zamanto zuciyan tana da ainul basira ba, domin akwai albasaru akwai albasira. Albasira shine gani na idon zuciya. To zuciya ta fi ƙwayan ido gani. Duk lokacin da za ka yi wani abu sai ka ji zuciyanka ta ce bari, to ka bari. Amma banda abu mai kyau, saboda da akwai rai akwai zuciya, abu ne daban-daban. Duk da falasifa sukan ce wani mataki ne na rai duka, akan ce mata hankali, akan ce mata zuciya. Amma kuma da zuciya da rai a mustalah na musulunci da mustalah na sufaye abu ne daban-daban. Rai ita ce wannan wato abin da take motsa jiki, ta motsa sha'awa, ta motsa buƙata da sauransu na ɗan adam. Wannan filin ɗin, shi kuma zuciya shi ne wannan goal ɗin da Allah ya saka a cikin ƙirjin, saboda ainihin zuciya goal ne mai haske, amma sai aka rufe shi da jini da nama. Wannan jini da nama sai ya zama kamar wani duhu ne da ya lulluɓe zuciya. Abin da yake yaya wannan duhun shine tunani da zikirin Allah da kuma soyayyen manzon Allah. Wannan su ne suke yaya duhun zuciya, saboda zuciya gaba ɗaya zulma ne yake rufe ta na abubuwa wadda suka shafi sha'awa da soyayyen abin da ba Allah ba. Amma idan mutum ya horar da zuciya da zikiri, ya horar da zuciya da attafakkur, ya horar da zuciya da attazakkur da tadabburi cikin ayoyin Allah, sai zuciyan ta buɗe, sai ta samu abin da ake samu na wato haske da Allah ke saukarwa a cikin zukata. To, abin da nake faɗa mana shine zuciya ya fi ido gani. Abin da zuciya ya ce maka bari, to ka bari. Sau da yawa in za ka yi wani aiki sai ka ji kaman wani umarni ya ce maka bari, to ka bari. Ko tafiya a hanya kake yi da mota ko da abin hawa, sai za ka ƙetare wani waje sai zuciya ta ce maka bari, to kar ka ƙetare, ka bari. Dan zuciyan ta fi idon ka gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ma yaribuka, ka bar abin da yake kake kokwantonsa, ila ma la yaribuk, zuwa abin da baya baka kokwanto. Akwai abin da kai da kanka kana shakka a cikinsa. Wal ismu ma haka fi nafsika wa taraddada fi sadrika. Duk abin da laifi ne da ka ji zuciyanka yana bubbugawa, yana kai komo, in yi, in bari, in yi, in bari, in yi, in bari. To dawo ka yi tunani, abin da ake ce yin haɗa shi da umarnin Allah da umarnin manzo Allah ya dace? In bai dace ba bari. Zuciyanka tana kawo maka shawarin ka bari, ranka kuma tana kawo maka shawarin aikata. Ya ce fa inna sidika ɗuma'nina, gaskiya nutsuwa ne. Duk abin da gaskiya ne to kana da nutsuwa a kai. Shi kuma ƙarya riba, kokwanto ne. Mutum idan ya ɗauko matansa ta sunna, matansa ta aure, duk yanda zai je da ita baya tsoron komai. Amma in ya ɗauko matan da ba nasa ba, kuma yana da wani mummunan ƙuduri a kanta, to duk yanda zai je zai ga kaman kowa kallonsa yake yi, ko kuma mutane ba su kallonsa, amma shi yana cikin firgici da tsoro da tashin hankali, saboda wannan abun ba abu ne mai kyau ba. Kuma manzon Allah ya ce da ma yaribuka, ka bar abin da yake sa ka kokwanto, ila ma la yaribuk, zuwa abin da baya sa ka kokwanto.
Fa inna sidqa, domin gaskiya, tuma'nina, nutsuwa ne, wal kaziba, shi ƙarya, riba, wato kokonto ne. Wannan hadisi na Imam Tirmizi ne, ya ce hadisi ne ingantacce. Faɗinsa kuma yaribuka, ya ce bi fathil ya'i wa dammiha, fatha maya'un ko damma maya'un. Wasu sun karanta da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, duk ana karantawa. Da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka, duk ana karantawa. Ma'anansa shine utruk ma tashukku fi hillihi, ka bar abin da kake shakka cikin halascinsa, wa'dil ila ma la tashukku fihi, ka koma zuwa ga abin da baka shakka a cikinsa. Shine wancan hadisin na Nu'man ibn Bashir da yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun faman ittaka shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima. Halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, amma akwai wasu abu a tsakanin halal da haram, su kuma al'amura ne masu rikitarwa. To hatta wannan al'amura masu rikitarwan ana son mumini ya guje su, domin faɗawa cikin shubuha shine zai kai ka zuwa ga aikata haramun ɗin. To ka bar shubuha. Wa man ittaka shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wanda ya bar shubuha to ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Shi yasa akwai ɓangarori da magabata suke nuna mutum ya kula da su, kuma mutum ya nemi tsarin Allah da su. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yana faɗi cikin wata hikimansa, yana ce ihzar salasata anwa'in minan nas, ka ji tsoron mutane guda uku. Jamilul wajhi qabihul qalbi, ka ji tsoron mai kyakkyawan fiska amma zuciyar shi mummunan zuciya. Dan akwai wanda zaka ga zai maka murmushi, zaka rantse da Allah wannan murmushin daga zuciyarsa take, amma ƙarya ne. Zuciyarsa yana ƙullace da kai, ya zamo haqut, alhaqudu la yasud, mai mummunan ƙulli a zuciyar shi baya zamowa shugaba. Allah baya barin sa ya zama shugaba. To ka ji tsoron mutum mai fiska mai kyau amma zuciyar shi mummuna. Jamilul qawli khabisul fi'li, ka ji tsoron wanda zai yi magana mai daɗi a baki amma ayyukansa munanan ayyuka ne. Sannan salimul jasadi maridun nafsi, ka ji tsoron wanda zaka ga lafiyansa ƙalau amma kuma ransa bata da lafiya. Dan akwai mutanen da ga sunan zaka gansu tamkar mutane, amma wallahi ba mutane ba ne, dabbobi ma sun fi su, saboda mummunan halin da suke da shi, baƙin halin da suke da shi, da makirci da kutungwilan da suke da shi, dabbobi ma sun fi su. To duk waɗannan mutanen ka nisance su. Jamilul wajhi qabihul qalb, mai kyakkyawan zuciya, mai kyakkyawan fiska amma zuciyar shi baƙa. Hasanul qawli qabihul fi'li, maganansa da daɗi amma aikinsa mummuna. Salimul jasadi maridun nafsi, lafiyansa ƙalau amma ransa ba ta da lafiya. Dan duk wani saɓan Allah da duk wani mummunan hali na hasada da makirci da munafinci da annamimanci da mummunan halin da zaka ga mutum ya kai shi zuwa ga aikata komai akan duniya, abin da yake jawo shi shine rashin lafiyar rai. Aslu kulli gaflatin wa shahwatin arrida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. Duk wani rafkanuwa da duk wani saɓan Allah da duk wani shedanci, rai ita ce take kaɗa mutum ta kai shi zuwa ga aikata wannan abu. Duk wani kamewa da duk wani mutunci yana cikin rashin yarda da rai. Rai ko ta saƙa maka ta ce yi kaza, to kar ka aikata kaza. Ko ta nemi ka aikata kaza, ta maka nasiha. Shine Busiri ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa'sihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi Ka saba ma rai, ka saba ma shaiɗan, ka bijire musu, ko da sun maka nasiha sun ce aikata kaza, to ka tuhume su, kar ka aikata wannan abu. Shi yasa akwai Alƙur'ani ya tsawatar da mutum daga abubuwa guda huɗu. Ƙur'ani ya tsawatar da mutum daga abubuwa guda huɗu, kuma ya ce mutum ya nemi tsari da su. Na farko, shaiɗan. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan abokin gabanku ne. Inna shaitana lakum aduwwun, babban abokin gabanku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Abokin gaba na biyu, Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Lallai rai muguwa ce, tana umarni da mummunan aiki, ku guje ta. Ba wanda zai kuɓuta daga sharrin rai sai wanda Allah ya tausaya masa, Allah ya ji kansa. Na uku cikin wanda Alƙur'ani ya ce mu tsorace su, mu kiyaye su, abokai. Al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai gobe kiyama za ka ga suna gaba da juna. Duk abokin da ba alakan Allah da Annabi ba ne ya haɗa ku, to ƙarshen abin da zai faru tsakaninku gaba ne ranar alkiyama. Da ka tashi kana tsine masa, shi ma yana tsine maka. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ka guji abokin banza. Shine muka karanta a ta'alimu ko ya raba da battargu da azmara. An ce da Farisiya aka yi wannan nasiha. Ya raba da battargu da azmara haƙƙi zati bakin lahi sam. Ya raba da arattara suwal jahim. Ya rati ku kirata ya ban na'im. An ce wani magana ne aka tarjama shi zuwa Larabci daga Farisiya. Mummunan aboki sharrinsa ya fi sharrin yaɓan baƙin maciji. Saboda yaɓan baƙin maciji akan iya warkewa. Amma aboki in ya dasa maka sharri, ya ɗaura ka akan wani mummunan gwadabe, ba za ka warke ba har abada. Duk wanda suka lalace a duniya, wallahi idan ka tambaye su me ya kai su zuwa ga haka, wata mummunan abokantaka ne da wani mutumin banza ko da wani abokin banza. Kawai shi ne zai ja mutum a hankali a hankali, ya kai ka zuwa ga abin da ba za ka iya tsira ba har gobe kiyama, har a gaban Allah. Ya kai ka zuwa ga abin da za ka yi kuka da idonka a kai, ka yi kuka, amma ko za ka yi kukan meye, ranka ta yarda ta karɓi wannan abun, kuma ba za ta barka ba sai ta yi ta maka azaba akan wannan abu. Al-akhillau abokai, yawma izin ran kiyama, ba'duhum li ba'din adu, abokan gaban juna ne sai masu tsoron Allah. Sai kuma Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku riƙi abokin gabana, abokin gabanku, kar ku riƙi abokan gabana da abokan gabanku majibantan lamarinku. Wannan su ne guda huɗu da Alƙur'ani ya tsawatar da mutum, ya ce mutum ya nisance su. Guda huɗu, idan baka nisance su ba kuma, to babu kai ba arzikin duniya, kuma ba kai ba arzikin lahira. Kuma kai da baƙin ciki a duniya kun ƙulla, kuma a lahira ma ba za ka kai labari ba. Na farko shaiɗan, inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Na biyu rai, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Na uku mummunan aboki, al'akillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Na huɗu abokan gaban Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Duk waɗanda ba su tare da Allah to kar ka mayar da su waliyan al'amarin ka, karbu da su. Allah Ubangiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Hadisi na uku daga babu sidqi, ana Abi Sufyan Sakhr ibn Harbi radiyallahu anhu fi hadisihi at-tawil fi qissati Hiraqla qala Hiraqlu فماذا يأمركم يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه.
Daga Abu Sufyan, Sakhar ibn Harb, Allah ya ƙara masa yarda. A cikin dogon hadisi, hadisin Hiraku. Hiraku shine azimin Rum, sarkin Rum. Sarkin Rum ɗaya ne daga cikin sarakuna mafiya ƙarfi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tura wasiƙu zuwa ga manya-manyan masarautu na Farisa da na Rum da kuma na Habasha. Ya tura ma azimin Rum wasiƙa, yana ce masa: aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Kai Hiraklu, musulunta ka huta, miƙa wuya ka zauna lafiya, Allah ya baka lada biyu. Amma in ba haka ba, to za ka ɗauki zunubinka da zunubin wanda kake shugabantansu. Haka shi ma Najashi sarkin Habasha, annabi ya tura masa da saƙo. Kuma haka shi ma shugaban Farisawa, duka annabi ya tura musu da saƙo. To Hiraklu da aka tura masa da saƙo shine yake tambayan mushrikan Makka. Tun lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce to wannan wanda ya zo daga cikinku ya ce shi annabi ne, kuka ce yana ƙaryata abin da kuke bautan shi. Wai menene abin da ya zo muku da shi, da me yake muku umarni? Fama za ya amurukum, me yake ce muku? Abu Sufyan sai ya ce, yana ce mana ubudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bi shay'an, kar ku masa shirka da komai. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗi na bautan gumaka da bautan duwatsu da kuma haɗa Allah da kishiya. Wa ya'muruna bis sala, yana mana umarni da sallah, was sidqi, yana mana umarni da gaskiya, wal afaf, yana mana umarni da kamewa, was silati, yana mana umarni da sadarwa. Wato ashe duk waɗannan sifofin sifofin Annabi Muhammad ne. Tun kafin a turo shi da saƙo, sifofinsa ne gaskiya, sifofinsa ne riƙon amana, sifofinsa ne kamewa, sifofinsa ne kunya, sifansa ne cika alƙawari. Don duk abin da ya kauce ma fitra ba a taɓa samun annabin da yake da shi ba ma balle Annabi Muhammad. Ba annabi wanda da ka samu yana ƙarya. Yasa idan ka duba sifofin annabawa da ka ga akwai as-sidqu, akwai al-amanatu, akwai al-fatana, akwai at-tabligh, gaskiya, riƙon amana, kaifin hankali, isar da saƙon Allah. Ce to wannan sifofin manzon Allah ne. Abu Sufyan ya ce da abin da yake mana umarni, yana mana umarni da sada zumunta, yana mana umarni mu bauta ma Allah kar mu masa shirka da komai, yana mana umarni mu bar faɗan abin da iyayenmu suke faɗa, kuma yana mana umarni da sallah da gaskiya da kamewa. Kaga abin da za mu fa'idantu da shi daga wannan hadisi shine har yanzu gaskiya tana fitar da mutum daga halin tsaka mai wuya ta kai shi zuwa ga nutsuwan zuciya da samun istiqrar na har abada. Kamar yadda ƙarya kuma take fitar da mutum daga cikin ni'ima da nutsuwan zuciya ta kai shi zuwa ga ƙasƙanci da talauci na har abada. Allah Ubangiji, muna roƙon Allah Ubangiji ya kare mu. Da yawa za ka ga mutum yana aikata abubuwa, amma bai san bala'in da abubuwan suke jawo masa ba. Na aikata abubuwa. Shi yasa mu roƙi Allah, Allah Ubangiji ya mu'amalance mu da luɗufinsa da rahmansa. Fa huwa ahlul lizalik, kuma Allah haka yake. Idan da mun san laifukanmu abin da suke jawo mana da fitintinin da suke jefa mu a ciki, da ba za mu rabu da kuka ba dare da rana. Ibn al-Qayyim yana faɗi cikin wata maganansa, yana ce law ya'lamu al-abdu ma yahjibuhu adh-dhanbu anhu min nurin wa tawfiqin labaka ala nafsihi tawilan wa in kana masturan bainan nas.
Ya ce wallahi da mutum ya san abin da munanan ayyukan da yake aikatawa suke jawo masa na yanke masa hasken Allah. Kun san akwai hasken da Allah yake saukar ma zuciya. Zuciya sai ta haskaka da hasken imani, zuciya sai ta ɗaukaka, zuciya duhun da yake cikinta ya yaye, zuciya ta samu, wato ta samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi saƙon Allah duhu ne da yake sauka kaman kwalta ne mai kauri. Idan ka aikata shi sai ya zuba a kan zuciya, sai ya rufe zuciya. In ka sake sai ya sake zuba ya rufe zuciya. In ka sake sai ya sake zuba ya rufe zuciya, har ya kai zuciyanka ba ta motsi, ba ta rayuwa gaba ɗaya. Zuciya ya mutu. Ga aikata zunubi, ga rashin istighfari, ga rashin saban Allah, dole zuciya ya mutu. Ga abokantaka da mutanen banza, dole zuciya ya mutu. Shi kuma imani da ibada da zikirin Allah haske ne. In kai ibada sai zuciyanka ya yaye, ya samu inshirahi, a goge shi. In ka ƙara, shi yasa manzon Allah ce li kulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi zikrullah. Komai yana da magogi, magogin zuciya shine ambaton Allah. To don haka da a ce mutum ya san zunuban da yake aikatawa, fitinan da suke jawo masa na nisanta da Allah, da yankuwan haske, da rafkanuwa, da rashin samun taufiki, da mutum ya dawwama a cikin kuka tsawon rayuwansa, ko da mutane ba su san me yake aikatawa a ɓoye ba. Don haka ko da ka aikata laifi, ka nemi gafaran Allah. In za ka aikata sau 1000, ka nemi gafara sau 1000. Kar ka gaji. Ka iya aikatawa yanzu, dan anjima ma ka ƙara, gobe ma ka ƙara, jibi ma ka ƙara. Amma kar ka mance da neman gafaran Allah. Kana yi, idan ka tuna da na saba ma Allah ne, ka gafarta, ka nemi gafaransa. Baya rufe kofansa. Yabna Adam innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai dan adam, baka roƙe ni ka nemi wani alfarma daga gurina ba, na ki maka. Nema ka gani idan zan baka, zan maka duk abin da kake nema, ban damu ba. Allah ne yake kirari, yake kiran bawa mai aikata laifi. Don haka manzon Allah ce ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Da a ce a rana zaka yi zunubi sau 1000, sau 70, ka nemi gafaran Allah sau 70, Allah zai gafarta. La tai'asu min rauhillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. To wannan shine abin da manzon Allah yake umarni da shi. Abu Sufyan ya ce ma Hiraqlu azimur Rum, ya ce masa manzon Allah ya amuruna an na'budu Allah wa la nushrika bihi shay'a wa an natruka ma yaqulu aba'una wa ya'muruna bis salati was sidqi wal afaf was sila, muttafaqun alaihi. To kaga wannan ma duk yana nuni akan wato gaskiya yana daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-hadisu rabi', hadisi na huɗu daga babu sidq, hadisi na 57. Ciyan ana bi Sabitin wa qila Abi Sa'id wa qila Abi al-Walid Sahl ibn Hunayf wa huwa badri radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bi sidqin ballagahu manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadisi na uku, hadisi na huɗu daga Abu Sabit. Aka ce Abu Sabit ɗin nan shine Sufyan, shine Sa'id, Abu Sa'id, ana ce mishi Abu Walid Sahal ibn Hunayf. Shi Badri ne. In an ce Badri, yana cikin sahabban da da su aka yi Badar. Kun san wanda aka yi Badar da su suna da wani irin daraja a gurin Allah wanda ya wuce zaton ɗan adam, wanda aka je yaƙin Badar da su. Har Sayyidina Ali yana ce kuka sani ko Allah ya yi iddila'i, ma'ana ya tsinkayo Masahabban annabi da aka yi Badar da su, ya ce musu daga yau duk abin da kuka aikata na gafarta muku, babu wani matsala tsakanina da ku. Kun san mutum yakan kai wannan matsayin a gun Allah. Allah ya ce to daga yau duk abin da kai ma na gafarta, tsakanina da kai babu jayayya, tsakanina da kai babu kamuwa, duk abin da kai daga yau na yafe, na gafarta. Shine an gafarta abin da baka yi ba ma. Kuma Allah cikin luɗufinsa akwai wanda yake son su yake musu wannan zamana. To in an ce wato su waɗanda suka je Badar suna da wani irin daraja na musamman a gun Allah tabaraka ta'ala. To sahabin da aka karɓi wannan hadisin a gurinsa Badrihi ne. Yace manzon Allah ya ce man sa'ala Allah ta'ala shahadata, wanda ya roki Allah shahada bisidikin da gaskiya, ma'ana ya roki Allah ya ce ya Allah ina roƙon ka azurta ni da shahada, ma'ana in mutu a fagen jihadi ko? To in dai ya roƙi Allah da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da ya mutu akan shimfiɗinsa ne, ko a gida ya mutu sai Allah ya ba shi matsayin shahidai. Shine aka ce sahabin manzon Allah Khalid ibn Walid sahabi ne wanda zakin Allah ne da bai taɓa zuwa gurin yaƙi aka yi nasara a kansa ba. Ya yi yaƙi sun fi yaƙi 40, amma bai taɓa zuwa yaƙi ya dawo ba tare da tutar nasara ba. Khalid ibn Walid kwamanda ne tun daga zamanin Annabi, Annabi yake naɗa shi kwamanda. Ya yi wa manzan Allah, ya yi ma Sayyidina Abubakar, ya yi ma Sayyidina Umar. Khalid ibn Walid wanda shine aka ce a Yarmouk hularsa ta ɓace, ya ce a nemo hulan, da ƙyar aka samo hulan, sai aka ga hulan ma tsohuwa ne. Aka ce to ai hulan ma ba, ya ce wannan hulan gashin annabi ne a cikinta. Wa qala Khalid dilibul qalansuwa fi yawmi yarmuka fa dhaka ma huwa iz fihi sha'run lin nabi tabarrukan fa dhaka haqqun sunna an yubarraka. At-Tabarani sabitun wa Ahmadun rawaw hadisan lis-siqati yusnadu. Akan nemi albarkan gashin annabi ma. To aka ce Khalid ibn Walid, aka ce shine da ya ja wata zuga aka tinkari Rumawa. Rumawa hankalinsu ya tashi. Ya tura musu da wasiƙa ma Rumawa, ya ce ku fito ku miƙa wuya, ku fito ku miƙa wuya, ku zauna lafiya. Idan kuma ba ku fito kuka miƙa wuya ba, ni Khalid na zo muku da rundunan da suke sha'awan mutuwa, suke kwaɗayin mutuwa kamar yadda ku kuke son rayuwa. Shugaban Rumawa na wannan lokacin ya rubuta wasiƙa yana bari, ya ce a kai ma Imperatori Sin, shugaban wato China a lokacin, yana neman madadi a turo masa da ɗaukin sojoji. Aka ce shugaban China ya ce ba zan iya ba, ya ce ni in shiga yaƙi da waɗanda in suka so su kawar da dutse abu sai dutsen ya tashi, ni ban isa ba. To amma Khalid ibn Walid duk waɗannan yaƙuƙuwan da ya yi, ya yi yaƙin nan ne yana roƙon Allah, Allah ya azurta shi da shahada. Sai ga mutuwa ta zo masa a gida. Ya yi yaƙi sun fi 40, amma ga mutuwa ta zo masa a gida. Matansa suka gana kuka, suka ce kukan mutuwa kake yi? Kukan ciwo kake yi? Kukan me kake yi? Ya ce wallahi ba kukan da nake yi ba ke. Ya ce na roƙi Allah ya azurta ni da shahada, amma yau ni ne zan yi mutuwa irin na mata a gida a kan shimfiɗina. Sai aka rarrashe shi aka ce ai ga abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce duk wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, to Allah Ubangiji zai ba shi matsayin shahidai ko da ya mutu a gida ne. Shine wani maganan Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Kun san duniya tana da wahala, sha'anin duniya idan kana rayuwa a duniya baka mutu ba, to gaskiya kana da sauran kallo, komai zai iya faruwa. Kar ka cika baki, kar ka ruɗu da komai, kar ka ruɗu da lafiya, kar ka ruɗu da mulki, kar ka ruɗu da jama'a, kar ka ruɗu da komai. In dai kana duniya baka mutu ba, to komai zai iya faruwa. Ka ji tausayin kanka kawai, wallahi. Sayyidina Abu Huraira Aka ga yana kuka, aka ce masa, me yasa ka kuka? Akan me kake kuka? Duniyan ne ta sa ka kuka ko me? Ya ce wallahi ba akan duniya nake kuka ba. Duniyan ku, me ya haɗa ni da duniyan ku? Ai akan duniyan ku baran yi kuka ba. Ya ce abu guda uku suka saka ni kuka. Na farko, wato siklul himli, nauyin dakon kayan da na ɗauko a bayana. Saboda mutum yakan ɗauko humum da abubuwa a gadon bayansa wanda su sukan durƙusar da shi. A ƙaddat madja'i wasta'badatni, sai ta kifar da kafaɗunka saboda nauyin wannan kayan. Duniya tana da wahala. Ba wani abun da za ka ga mutum ya yayi ma a duniya ya kai labari, babu shi. Wama alimun aw failasufun wa hakimun yu'aliju yawman ma yuqasihi shubbanu. Duk wani malami ko mai hikima ko basarake, babu wanda zai ce maka yana jin daɗin wani abu a duniya. Yaudara ne duka, yaudara ne duka. Abu Hurairah ya ce wallahi kukan da nake yi, siklul himl, damuwan kayan da na ɗibo a bayana, wa su'ur rafiq, da kuma munanan abokai, makircin abokin tafiya, kama rasa waye zaka ɗauke shi amincacce da zaka kama hanya da shi. Kowa kana tunanin sai ka aminta da shi ya maka makirci ya juya maka baya. Ya ce wa qillatu zadi, da ƙarancin guziri, wa bu'du tariq, da kuma nisan hanya. Saboda tafiyan duniya tafiya ne da ba a san a ina za a tsaya ba. In baka isa ba, to baka san me zai faru ba. Kawai ka roki Allah tawfiki. Sayyidina Abu Hurairah ya ce ina kuka ne saboda tsoron kan ranan alkiyama in faɗi akan siraɗi, ban samu daman ƙetare siraɗi na tsira na shiga aljanna ba ranan alkiyama. Wannan fa Abu Hurairah ne. To idan Abu Hurairah zai faɗi wannan, to waye kai? Me kake da shi na tanadi? Abu Hurairah da ya ga manzon Allah, sahabin manzon Allah, yana daga cikin wanda suka fi ruwayan hadisi daga gun manzon Allah, ya yi yaƙi tare da manzon Allah, ya rawaito hadisai daga, amma shi yake cewa ba ina kuka ba ne akan wahalan duniya. Abin da yake sa ni kuka shine tafiyan yana da nisa, gashi da akwai kaya mai nauyi, ga guziri na ba yi da yawa, gashi kuma ban san abokin da zan riƙe shi ba. Kai ina tsoron ranar alkiyama kar na faɗi akan siraɗi, na faɗa a jahannama ban samu damar shiga aljanna ba. To da haka in waɗannan da su faɗi wannan magana, to kowa ma da ya kamata ya yi ta kuka domin neman dacewa da kuma kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah, Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan. Allahumma asin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.